Assalamu alaikum wa rahmatullah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa dangane da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, wanda ta kai ga an hamɓarar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na mulkin farar hula, wanda a zuwa yanzu shugaban ƙasa Muhammad Bazoum yana hannun sojojin da suke mulki a Nijar ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka sojojin ƙasar Nijar suna shirin gurfanar da shi tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum a kotu, da suke zargin sa da cin amanar ƙasa. Tun lokacin da aka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga mulki, yake riƙe a hannun sojojin da suka yi wannan juyin mulki. Inda a baya Muhammad Bazoum ya fito ya yi bayanin cewa yana cikin wani yanayi, duba da yacce suke abincin da suke sojojin suke bashi, suna bashi busasshiyar shinkafa ne yana ci, wanda ake zargin ba a san yaya lafiyarsa take ciki ba. Inda likitansa ya yi tattaki ya je har ƙasar Niyami, har garin Niyami babban birnin Nijar ɗin, inda aka ba shi dama ya bincika lafiyarsa, inda likitan ya tabbatarwa da duniya cewa shugaba Muhammad Bazoum yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana cikin wani hali ma na rashin tsangwama, ba abin da yake damunsa kuma babu wata tsangwama da yake fuskanta daga wajen sojoji. Inda a yanzu haka sojojin suke ƙoƙarin gurfanar da shi a gaban kotu. Idan ba a manta ba, a baya a shekaran jiya ne tawagar malamai daga ƙasar Najeriya suka yi nasarar ganawa da shi shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani na Nijar na mulkin soja, inda suka tattauna da shi don neman sulhu ta yacce za a yi a sulhunta tsakanin sojojin Nijar ɗin da ƙungiyar ECOWAS da take ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, inda ake ƙoƙarin fafata yaƙi a tsakani, kuma suke ganin cewa dole su yi ruwa su yi tsaki don ganin an sulhunta abin bai kai ga yaƙi ba. Baya ga haka, bayan wannan ne yanzu kuma labari yake fitowa da cewa lallai suna ƙoƙarin maka shi tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum ɗin, a gaban kotu don saboda ana zargin sa da ya ci amanar ƙasa. Baya ga haka, a Najeriya kuma a yanzu haka an zargi 'yan majalisar dattijan Najeriya da halin ko in kula da talakawan Najeriya, inda ake zargin su da sun karɓi manyan-manyan kuɗaɗe masu nauyi a yayin da suka tafi hutun majalisa, inda aka ba su wasu kuɗaɗe, miliyoyin kuɗaɗe, don su je su shaƙata da wannan, duba da irin halin da talakawan Najeriya suke ciki a wannan lokaci. Kuɗi ya yi wa mutane wahala, kuma mutane abubuwa sun yi tsada matuƙa gaya a Najeriya. Amma 'yan majalisar nan ana zargin su ba talakawa ne a gabansu ba, ba aikin talakawa ne a gabansu ba, ta yacce za a yi a warware wannan matsala da ta yi ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a Najeriya na tsadar talauci a Najeriya. Duba da idan aka duba, akan samu wasu mutanen abincin da za su ci a rana sau ɗaya ya nemi su wahala, inda su kuma ta wani fanni inda su kuma 'yan majalisa sun karɓi kuɗaɗe masu nauyi, kawai kuɗi da za su je su shaƙata don hutun da za su tafi. Ana cikin wannan hali na maganar yaƙi da ake ƙoƙarin za a yi da Nijar, wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin jagorantar wannan, wanda ake gani ma bai ma kamata su tafi wannan.
Wannan hutu ba, balle ta kai ga ma har su karɓi wasu miliyoyin kuɗaɗe wanda da su za su je su shaƙata a hutun da suka tafi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum a ji irin tattaunawa da suka yi game da wannan hutu da su 'yan majalisar dattijan Najeriya suka tafi kuma suka karɓi wa'annan kuɗaɗe da nufin za su je su shaƙata da su. A yi sauraro lafiya.
Kamarori suna kallon sa, ya ce a kawun majalisar dattijai zai tura kowa ihsani domin a yi hutu. Wannan abin kunya ne, kuma gaskiya ya nuna cewa wannan majalisa ta goma, wato wasu take-take da suke ɗauka ƙarƙashin wannan Godswill Akpabio babu alheri a cikinsu. Na yi magana da wasu mutane wanda na ɗan samu ganawa da su, suke nuna cewa ai dama mai hali baya daina halinsa, kamar yadda suka ce. Wannan ababe wanda ya bayyana Allah ne ya kama shi, ya nuna wani irin shugaba ne wannan. Wannan shi yasa ya yi ɓamɓarmar cewa ga faɗan abin goro da za a je a shakata da iyalai a lokacin da 'yan Najeriya kashi 70 cikin 100 suna halin ƙaƙudu, ba halin talauci na inna naha, amma ga shi banda albashi da allowance 'yan majalisar dattijan nan, ga kuma wani ihsani da za a sake tura su. Zance cewa wai kuɗin allowance su ne ko albashin za a aika, ai wannan abu ne haƙƙin su ne, ba ya nema a sake faɗa sa majalisa. Amma wani ihsanin wataƙila wani ɗan buhu ne aka ciko da 'yan daloli ko ɗan wani abu ake son a kacancana kowa ya samu nasa rabo a hole. Wato abin takaici ne, mutanen kamar yadda ake zargi babu Allah gaban su, babu tausayin talakan Najeriya gaban su. Yanda man fetur na yake tsada da wahala take tsada, abinci yake tsada, kuma bugu da ƙari wanda su ma sun san cewa man fetur nan kwanan nan za a ƙara shi daga 617 ya koma sabon farashi a sanadiyar haurewar dalar Amurka. Don haka ban ga dalilin da zai sa waɗannan mutum shi a Godswill Akpabio ya ga 'yan majalisa cewa za a ba su na goro don su je su huta. 'Yan Najeriya tsaye suke ba sa hutu, 'yan Najeriya suna cikin wahala. A duba girman amana da aka ba su, duba girman amana da aka ba su da wakilcin da aka ba su, su yi haƙuri, su yi wa al'umma aiki domin a fidda mutane daga cikin wannan tasku da ake ciki.
Amma ko kafin a yi magana wannan ihsanin da ya ce za a rarraba, na san akwai wasu 'yan ƙasa da dama da suke matsin lamba cewa gwamnati ɗin kacokan a rage kuɗaɗen da ake kashewa gurin gudanar da ita. Kuma majalisar nan ta tarayya da na dattawa suna gaba-gaba a jerin hukumomi ko ɓangarorin gwamnati da ake ganin cewa akwai buƙata a rarrage kuɗaɗen gudanarwa da ake kashewa domin ya nuna talauci da wahalar da 'yan ƙasa suke fuskanta. Bai kamata a ce 'yan tsiraru da cikin 'yan ƙasar za su riƙa cin karensu babu baka da dukiyoyin al'umma ba. Akan wannan ma ba ganin abun damuwa ne har yanzu ba jiha da gwamnati da ita majalisa ta fara tunanin rage dubban miliyon da aka yi zuzurawa wanda ake ganin kamar ɓata kuɗi ne, ba wai buƙata ya kamata a yi da su ba in kai la'akari da talaucin da ƙasa ke ciki.
To gaskiya waɗannan majalisu guda biyu, da ta dattijai da kuma ta wakilai da kuma ministoci, majalisar ministoci wadda kwanan nan za a tabbatar da ita a rantsar da su, wato sun yi wa tattalin arziki nauyi a ci gaba da riƙe su, sun yi tsada. Su kuma allambar sun ce ai aikin da muke a ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne, don haka ya kyautu a biya mu da dukiya mai ɗimbin yawa. Babu tausayin talaka a ransu, saboda yanzu ko ministocin da za a rantsar, abin da ya kama shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce kun ga duk wani minista mota ɗaya takce wadda ta rada a wurin, sai kuma wataƙila motar ɗan sanda Pijo ko wata mota mai rangwamen kuɗi ta raka shi. Amma yanzu jerin gwanon da minista zai na motoci a wannan wahalan mai, motoci 6, 7, 8 a yi jerin gwano, shugaban majalisar dattijai shi ma ya jerin gwano, kakakin majalisar wakilan tarayya ya yi jerin gwano motoci. Jama'a, mutanen Najeriya suna kallon su kuma suna tara su, ya kyautu su shafa goshin su ruwan alwala. Wannan taɓargaza a wannan talauci, da talauci da arziki ba su taɓa zama barin fa ɗaya, dole wani ya kori wani, abin nan dole a samu mafita. Ya kamata shugaban Bola Ahmed Tinubu ya shiga wannan lamarin, abin fa kar ya ta'azzara ya kai wani matsayi yanda za a fara ta'adin da aka fara Adama na fasa rumbu na abinci ana kwashe dukiya, har ta kai ga shugaban 'yan sanda na Najeriya ya ce 'yan sanda su je su tsatsare rumbunan abinci. Yaya za a iya tsare rumbunan abinci? Mutane suna jin yunwa, mai jin yunwa ai ba shi zaɓi, ko wuta ce take ci a ci balbal, dole ya je ya Wani abu wanda zai saba wa shari'a da ka'ida.
Ibrahim Modibo, Akpabio an daɗe ana suka cewa bai kamata tun farko a bashi shugabancin majalisa ba, saboda zarge-zargen da ke kan shi na cin hanci da rashawa wanda ana binciken shi ma kamata ya tuni an gabatar da shi a gaban kuliya. To wanda ke da irin wannan tarihi, shin don ya zo ya faɗi wannan maganar abun cece kuce ne ma a kai?
Hajji Umar, idan ka duba tarihin shi wannan Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa na ƙasa, za ka ga cewa akwai zarge-zarge da yawa da cin hanci da rashawa. Babu ma lokacin da ke gwamna da kuma lokacin da ke minista na Niger Delta. To duk wa'annan inda ya zanna wa'annan duka wuraren akwai kasafi ko kuma akwai zarge-zarge na batun cin hanci da rashawa, wanda a yanzu wanda gwamnatin nan a yanzu take duba ta ga cewa a'a, ai ba kai shi kotu, kotu ta je ta daure shi ba. Saboda haka shi yasa fa suka ce wai shi duk zargi ne, ba su damu ba. Shi yasa yau aka sa shi da ƙarfin tuwo, aka sa shi ya zama shugaban majalisar dattawa.
A ƙarfin tuwo dai ko zaɓe, ai zaɓen shi muka. Akwai wani zaɓe da ake yi a Najeriya ko majalisar dattijai ko ta wakilai wanda ba a kashe kuɗi ba?
Sabila. A to, amma ai akwai majalisa, akwai zaɓen da za a ce ko gwamnati ta ce a'a, ga wanda nake so, saboda haka ba ku da zaɓi. An je duk da abin da yake ta faruwa, a mun na yadda an je an yi zaɓe, amma zaɓen da aka yi, an yi zaɓe ne don watakila akwai na ƙasa ne. In ka duba Godswill Akpabio, Allah ne kuro ya kama shi a lokacin da yake magana na ya tsammani akan cewa kawai yadda suke executive session ko kuma inda suke zama su kaɗai ne, yana ba su labari mai daɗi. Bayan da suka gama wayannan batun tantance ministoci, ya gaya musu akan cewa fa akwai kuɗaɗen da za a tura musu akan na jin daɗi a lokacin da suka tafi hutu.
Bai ce kuɗi ba, saƙo ya ce.
Eh to.
To a yana yawa saƙon ba na kuɗi ba ne, kila sutura ce, yan shaddodi ko les les ko atamfa na iyali.
To Haji Umar, za a tura sako na buhun masara ko ledoji ta account? A yake account ne. Saboda haka abin da ake ganin shine, ka duba, ya kamata mu zanna fa mu zurfin tunani. Yan majalisar nan a account ɗinsu ana tura kowane wata suna samu ba abin da kasa miliyan 20. Saboda haka meye ne na yanzu da suka gama aikin nan, bayan ga allowance da ake basu, sun sa yan sun sa talakawa su ɗaura cikinsu da bel, amma su kuma kunce nasu suke yi sai ta wawura kuma cin abin nan. In ka duba, Sanar Shehu Sani ya yi furucin cewa tun da ana ba su wa'annan kuɗaɗen, amma ana ba su a sirrace, ba wanda yake sani. Amma Akpabio da ya zo kamar kura kura kawai ya zo ya hau kan bel ya danna kur gashi.
Amma Modibo, abin da ake ba da a sirrance da abin da aka bayyana, in dai barna barna ce, ai babu wani bambanci ko?
Eh to, ai abubuwan ba an ce kwana tara na ɓarawo amma rana ɗaya na mai shi. Saboda haka yadda abubuwan da ke faru, ko da ke a yadda ake faɗi, akwai Hajiya Ireti Kingibe, na ga ta yi hira da 'yan jaridu inda ta ce ita fa bata ga wani ambulo ko kuma bata ga wani sako da shi Akpabio yake faɗi ba, amma idan har ta gani, ita dai za ta ɗauki abubuwan ta yi ƙoƙari ta samu mutanenta da take mulka a wajen senatorial abin da constituency ɗinta, ta yi ƙoƙari yadda za ta raba mutane su ji daɗi da sauransu.
Amma me zai sanya ta ƙi maida ma gwamnati, ta shiga ta maida asusun gwamnati idan tana ganin cewa na zamba ne, na ci hanci rashawa ne, ba abun da ya kamata a bata ba ne?
Amma ita bata ce da cin hanci da rashawa ba. Ta ce tun da aka ce allowance allowance ne, to watakila aikin da suka yi ne aka ga zafin zufar da suka yi aka ba su. Ni a gani na, idan mutum zai tashi ma ya ce eh ya raba jama'a, yana da kyau. Akwai wasu fa yan majalisar dattawan nan kamar na wuraren mu da sauransu, wallahi wayansu da dare suke shiga gidajensu in za su je abin nan, kamun asuba sun fita. Saboda haka ba ruwansu da wani talaka wai su ce sun baka wani ko kayan masarufi ko wani abu. Saboda haka ba gara wanda ya raba ba akan wanda zai wawura kawai shi kadai.
Kuma Sadu ɗan tata, in mutum ya ce zai rarrabawa mutanensa kuɗaɗen da aka bashi wanda yake ganin ba halattattu ba ne, shin ina tabbaci cewa zai je ba mutanen na? Shin zai ɗauki faifan bidiyo ne a sanda yake ba kowa kuɗin domin jama'a su san cewa eh, abin da ya faɗi a zahiri hakan ne?
To na farko dai ita majalisar Da na dattijai da na wakilai ba bakona ba ne, saboda a majalisan wakilai ta shidda da bakwai na yi dan majalisan tarayya daga nan Abuja ta kudu a mai baiwa shawarwari fannin jarida da kuma leken asiri. Yanda dai na sani, kuɗaɗen nasu sun kasu kashi uku. Akwai kwamitoci nasu na musamman. A majalisan wakilai akwai kwamiti da ake kira House Services Committee, a kuma na majalisar dattijai akwai Senate Services Committee. Duk abin jin daɗin su da kuɗaɗen da za su shiga, ko kuɗaɗen quarterly payment na wata uku uku, ko albashi, ko na karanta jaridu, ko na waye, su ne suke. To ina ganin shugaban majalisar dattijai Akpabio, abin da yake ko kaka manta kuma kwanan nan an ka naɗa su, ba su gama kwarewa ba. Watakilan abin da yake ƙoƙarin ya faɗa kenan, saboda mai kafin su tafi abin da ake kira recess, akwai 'yan kuɗaɗen su wa'inda akan dan tutura musu. Kuma wannan da za a tura akwai committee clerk wanda ake tura. Abin da ni nake ganin, watakila wannan kuɗin wata uku uku nan quarterly payment, ko kuma albashi, ko kuma sauran abubuwan da sun ka shiga, saboda kakamanta yadda majalisun nan suke, da na dattizai da na wakilai, suna da shi yanzu a matsayin Akpabio shugaban majalisan dattizai shine chairman na majalisun guda biyu gaba ɗaya. Kuma kuɗaɗen da aka kasafa musu suna da irin independence. Akwai abin da 'yan Najeriya ya kamata su gane, ba a taba da martani. Akwai masu shari'a daga kotun koli na ɗaukaka kara a ta Federal High Court da komai. Wayansu ma za su iya wata shida bakwai ba wata shari'ar da an kai, amma mai shari'a na tarayya yana nan da babban Land Cruiser, yana da wata aje. A ta ma akwai waɗanda suke chief judge, chief judge suna tafiya da ambulance da jiniya da komai. 'Yan Najeriya ba su taba mai da martani ba. Wayannan sanatocin 109 ɗin nan, kan mu manta inda suke jagorantan, akwai mutanen da su ma yanda sun ka samu daga majalisar nan za su tafi mazabansu su rarraba. Kuma kaka manta suna ɗaukar nauyin biyan kuɗin makarantun wadansu, akwai ayyuka, duk da cewa akwai constituency project. To waɗansu lokutan in ka duba bankin tarayya, NNPC, nawa ne albashin ma'aikaci, nawa ake tafiyar da shi, NDIC nan, su AMCON, ana tabbata ya kamata Najeriya mu dawo. Shin dan wai 'yan majalisun suna kusanta da mu shi yasa muke ganin nasu? Kuma kan mu manta akwai abin da ake kira Freedom of Information Bill wanda an ka tura, wanda ko naira ɗaya za a yi a raba ya kamata a zo a gaya ma 'yan Najeriya. A majalisan Birtaniya an shayi wannan, wanda duk abin da za a yi za a zo parliament a yi. To ina ganin kaman ƙoƙarin da shi shugaban majalisar dattijai Akpabio yake ƙoƙarin ya zo ya nuna kenan. Duk yanda yake, ni bana goyon bayan wani zabebben sanata ko dan majalisar wakilai, amma bisa ga dan ilimin da na samu lokacin da na yi aiki a wurin, ina ganin wa'annan abubuwan ne. Amma ya kamata su ma masu ba su shawarwari su dinga koya musu. Shi shugaban majalisar dattijai a ce mishi in ma akwai quarterly payment ko kuma akwai albashi ko kuma wayansu allowances, ba ga plenary ake faɗansa ba. To ina ganin daga nan ne ya dai kuskure wanda ya kamata masu ba da shawarwari su dan gyara masa.
Comrade, watakila shi ya shiga wannan wurin dumu-dumu, wurin mai bakinsa an shafa mai da mai. Saboda haka yadda nake ga yake goyon bayan 'yan majalisar nan, wallahi tallahi wannan lokacin ba lokaci ne da za a tashi idan mutum yana da imani ya yi tausayin jama'a. Ga ana shan wahalan mai, ana shan wahalar rashin abinci, ana meye, ana baka miliyan 20 a kowane wata. Banda haka a zo a taso a ce ana baku wa'annan allowance allowance bayan 'yan ma'aikata ba basu, ba ƙara musu albashi ba. Wa'ansu 30,000, 30,000 kuma ko rabin buhun shinkafa ko rabin buhun masara yanzu baya saya. Ballanta ba ka ce za ka je asibiti, za ka kula da batun zuwa aiki, abubuwa da yawa talaka suna shan wahala yanzu.
Tattaunawar masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum aka saurara, inda suka tattauna a game da 'yan majalisar dattijan Najeriya, duba da yacce suka karɓo kuɗaɗe masu nauyi da nufin za su tafi hutu kuma za su je su sha da kaɗa da wa'annan kuɗaɗe, alhalin ga talakawan Najeriya suna cikin mawuyacin hali. Su a Najeriya a yanzu haka ta kai ga ana samun mutum ne ɗaya wanda abincin da mutum ɗaya zai ci a rana yana gagaran mutum a Najeriya, amma su sun je sun sha kwana da wa'annan kuɗaɗe. Duba da yacce ake gani ma gaba ɗaya bai kamata su ce za su tafi wannan hutu ba, Inda halin da ake ciki, musamman yaƙin da ake ƙoƙarin za a yi da Nijar ɗin nan, kamata ya su tsaya, kada su tafi hutu, su yi tsayin daka sun ga lallai cewa sun daƙile wannan tafiya wannan yaƙi da ake yi, duk da cewa da farko sun riga majoratinsu, musamman dattijan, musamman 'yan majalisar da suke wakilta arewacin Najeriya, sun nuna cewa ba su yadda ba. Amma duk da haka ya kamata su zauna a majalisa a dinga a ci gaba da tattaunawa da nuna cewa sam ba su yadda ba. Amma 'yan majalisar sun share jiki, sun tafi hutu abinsu, kuma sun karɓi wa'ansu kuɗaɗe masu nauyi, wanda da kuɗaɗen nan suke ƙoƙarin za su je su shashshaƙata abinsu, daga bisani su dawo bayan sun ga hutu ya ƙare a dawo majalisa. Wannan shine dalilin da yasa ake gani kaf wannan ya nuna cewa 'yan majalisar nan aljihunsu ne kawai a gabansu, ba kishin talakawan Najeriya ne a gabansu ba. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu, a halin yanzu. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ceto talakawan Najeriya, ya yaye wa Najeriya abubuwan da yake damunta. Sannan ƙasar Nijar ita ma Allah Ubangiji ya ƙwato ta a game da halin da ta shiga na juyin mulki da ake yi aka yi, wanda ya kai ga ƙungiyar ECOWAS tana so ta zartar da yaƙi a Nijar akan haka. Allah ya ba wa Nijar da Najeriya lafiya da zama lafiya. Allah ya ba wa Afirka lafiya da zama lafiya da arziki mai ɗorewa. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku duk abubuwan da yake faruwa game da wannan hali da ake ciki a Nijar, tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.